Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asbahin yau Asabar 10 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. 'Yan siyasa daga jam'iyyun adawa daban-daban na shirin barin jam'iyyunsu tare da komawa cikin jam'iyyar ADC. 'Yan siyasar da suka yi imani da tafiyar ƙawancen siyasa dai sun kammala shirin su tsaf domin komawa cikin jam'iyyar ADC bayan da wasu tsaffin masu mukamai a Najeriya suka bayyana komawa cikin jam'iyyar tare da ba su mukamai a cikin ta. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta ce 'yan Najeriya ne za su zaɓi wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar su a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Jigo cikin jam'iyyar Ibrahim Abdulkarim ne ya bayyana haka, wanda ya ce babu wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar sai wanda 'yan Najeriya suka ji ya kwanta musu a rai. Malaman makaranta a birnin tarayya Abuja sun ce har yanzu ba su janye daga yajin aikin da suka tsunduma ba har sai an biya su haƙoƙinsu. Shugaban ƙungiyar Comrade Abdullahi Muhammad ne ya bayyana haka, wanda ya tabbatar da cewar har yanzu suna nan cikin yajin aikin har sai an biya su haƙoƙin da suke bi. Ministan Abuja Nyesom Wike shine dai ya bayyana zaunawa da masu ruwa da tsaki domin ganin an warware tare da kawo ƙarshen yajin aikin da aka shafe watanni a cikin sa. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta tabbatar da kama wani tsoho mai shekaru 70 a duniya da ake zargi da hallaka kanwarsa a kan gado. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Jigawa Lawal Shisu Adam ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, ya ce an kama tsohon a ƙauyen Galadanci da ke ƙaramar hukumar Dutse a jihar, kuma suna bincike a kan lamarin. Ƙungiyar malaman jami'a a Jos ta jihar Plateau sun tsunduma yajin aiki bayan shafe kwanaki 3 ba a biya su albashin watan Yuni da ya gabata ba. Shugaban ƙungiyar ne ya sanar da haka a jiya Juma'a, wanda ya ce hakan ya saba da yarjejeniyar da aka kulla da gwamnati. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa